أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. Babun, ya ce wani babi ko? Shine shafaqatihi ko sallallahu alaihi wasallam ala ummatihi wa mubalaghatihi fi tahdhirihim. Ce babun sassauci ko tausayin da Annabi sallallahu alaihi yake wa al'umman nan da kuma kaiwa matuƙa wajen gargaɗinsu. Ƙaunar tasu ce da tausayinsu yasa yake musu gargaɗi kar su aikata abin da zai jefa su a halaka, baya so su halaka ne, na haka yake tausaya musu kuma yake gargaɗinsu. Annabi yana tausaya mana kuma yana mana gargaɗi kar mu aikata abin da zai raba mu da shi a ranar lahira, kar mu aikata abin da zai shiga aljanna ba tare da mu ba, ko za a hana mu shan ruwan Alkausara wanda Allah ya fifita shi da shi a ranar lahira. Shi kaɗai ne annabin da za a je gurinsa a sha ruwa. Babu wani annabin da ya mallaki Allah ya hore mara ruwan sha a filin alkiyama sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kaɗai. To amma baya so a ce an je an kore ka, an ce ba za ka sha ba. Hadisi Abi Huraira annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, ya ce ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna ma mathali wa mathalun nasi, ce misali na da mutane. In ka buga misali, misalin zuwa na da kuma mutane, ka misalta Annabi sallallahu da kuma jama'a. Sai ya ce ka masal rajulin istauqad nara, kamar mutum ne ya kunna wuta. Kaga yanzu ka kunna wuta, misali a ce a jeji ka kunna wuta yanzu, kaga me zai faru? Falamma adaa'at ma haulahu, lokacin da wutar ta haska zagayen inda yake, yana kunnawa wuta tana fara ci, me zai faru? Yanzu dai a wannan lokacin na damuna, in ka kunna wuta a jeji, to kaga abin da zai faru shine ja'alal farashu wa hazihi dawabu allati taqa fi nar. To ba abin da zai faru sai ƙwari da dabobin da idan sun ga haske suke iya wajen, kamar irin su kwaɗo ko taqa fi nar ya qa'ana fiha, he kawai su dinga tahowa suna faɗawa ciki suna mutuwa, ba san wuta ce ba. Kaga yanzu ka kunna wuta a jeji, mai babur ma yanzu in kana tafiya ko mai mota, da an hango hasken ma tafiya kake, amma ba ka rabu da kwari ba. Bari a ce ka kunna wutar ka kuma a guri ɗaya take, kaga da fari da faɗa wuta ko da kwalkwala da wane ne, har kwaɗi ma gurin za su iyo.
Kawai in sun zo kuma ba za su wata wata faɗawa za su dinga yi ciki. Sai sun faɗa su ji a halaka suka kawo kansu. To ƙwarin nan da ka gani, idan yanzu mutum ya ce ya kunna wuta kuma zai hana ƙwaro faɗawa, ya haɗa kansa da aiki? Eh? Idan ka tare wancan, wancan kuma ya faɗa. Wannan kuma kafin ka je ta wancan, wannan wanda ka tare ɗin kuma ya je ya ƙara faɗawa. Eh?
Ba za su taru ba.
Ba za su tare ba. To, eh. Shi kwalaɓe da kawai tahowa ya daga gadan-gadan. Ai, saboda su ƙwarin sun fi son hasken, su kuma dabbobin da suke cin ƙwarin idan sun ga haske sun san akwai nama a gun. Ko ba haka ba ne ba? Sai Annabi ya ce, faja'ala yanzi'uhunna, sai yake cire ƙwarin, yake kore su, yake, amma kuma wa yaglibnahu, suke rinjayarsa. Yana kore su, su kuma suna rinjayarsa. Ya kasa hana su faɗawa wutar. Fa yaqtahimna fiha, su afka ciki. To ya ce, sai Annabi ya ce, to ni ma yanzu gahi. Fa ana akidun bi hujazikum, na riƙe kwalar wandonku. Ka san in ka riƙe kwalar wandon mutum, ai ka riƙe ƙarfinsa ko? Ka gama, ka ritsa shi. Da ai ko jami'an tsaro, in ɗan sanda zai kama mutum, ai nan zai kama ko? In ya riƙe kwalar wandonka to ya ka riƙu. To ya ce, na riƙe kwalar wandonku. Anin nari, ina cewa kar ku faɗa wuta. Na riƙe kwalar wandonsu, al'ummatawa, wannan ma zai zo ya faɗa, na jawo shi, ya fincike, wannan ma ya jawo, na jawo shi ya fincike. Wa hum yaqtahimuna fiha, ko su kuma suna faɗawa ciki. To kaga yadda mai wutaccen ba zai iya hana ƙwari faɗawa ba, zai dai tare wanda ya tare, amma wanda za su faɗa wutan sun linka wanda ya tare ɗin yawa. To shi ma haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana jan ku, kar ku faɗa wutan nan, ku kuma kuna ƙwacewa sai kun faɗa. To wanda za su faɗa ciki ɗin sun fi wanda ya tare ɗin yawa, ko? Wannan misali ai ya tsari ko? Mutum ya zo ya hura wuta, to wutar fa ita ce jahannama kenan. Sannan kuma mutane suna faɗawa, suna faɗawa, sai Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya je ya hana mutanen can kar su dinga faɗawa wutar can. To da ya zo ya hana mutanen, ya ce kar ku faɗa wuta, ba ku ji ba, he da ya kamo kwalar wandon ma ya riƙe, duk ba ku ji ba, mutane sun yi suna ƙwacewa suna faɗawa ciki. Ya ce to haka Annabi sallallahu alaihi wasallam baya san mu shiga wuta, amma san zuciyarmu kuma yana kai mu ciki. Ya ce kuna ƙwacewa kuna faɗawa ciki, baya da zan yi da ku. Kaga wa'azi kenan da tunatarwa shine abin da yake sa mutum ya hana shi faɗa wuta in ya ji ya bi ko? Amma in ya ƙi ji ya ƙi bi, to zai faɗa. To yanzu mutane yadda ba su san ladan ba, haka ba su san wutar ba ma. Mutane, mutum ka san wannan aikin wuta zai kai ka, amma sai ka yi. Ka san wannan aikin aljanna zai kai ka, amma ba kai ba. Saboda Inda kuɗi ake bayarwa, ladan nan in kaiwa Allah aiki kuɗin yake baka kuɗi hannu. A duniyar nan akwai wanda ba zai sallah ba? A ce duk lokacin da kai sallah yanzu ba an ce daraja 25 aka bamu ba? To daraja 25 ɗin da muka yi lada muka samu jam'i, mun samu daraja 25 zuwa 27. To yanzu waɗanda suka yi sallah a masallaci ba su kai na kan gado yawa ba, ko ba ka bane ba? Wanda suke gado yanzu sun fi wanda suke masallacin yawa, ko ba haka bane ba? To inda a ce wannan darajar da aka ce wanda ya samu jam'i zai same ta daraja 27 ɗin, inda 27,000 ne, akwai wanda zai kwanta a gado?
2,000 ma.
Kaji jaka 20 ma.
2,000 ma malam. Wallahi dubu ɗaya ɗaya in an ce dubu ɗaya ɗaya in dai ka sallah.
Ba wanda zai kwanta a gado. Ai da a ce ba masallacin da a garin nan ba zai cika ba.
Wallahi dubu ɗaya ɗaya ma. Ce in dai an yi sallah an fice da asuba a zo dubu ɗaya ɗaya, dubu ɗaya.
Ana sallamewa za a ce to a rufe ƙofa. Ana sallamewa a ce kowane masallaci a rufe ƙofa. Dubu dubu ce.
Dubu ɗaya ɗaya ma.
To kaga akwai wanda zai kwanta a gado?
Kowa ya daina makaranta.
Ai ba shi ba ma. Da hi har matansa ya sun taho masallacin.
‘Ya'yansa ya.
Da 'ya'yansa. Da 'ya'yan da matan duk sun taho.
Eh, an zo. An yi sallah.
Saboda zai lissafa in su su bakwai ne, kaga 7,000 kenan.
Eh, kaga an samu lissafi.
An samu lissafi ya. To amma ladan ya fi kuɗin fa, amma kuma ba za a yi ba ta kuɗin ake ba, ta ladan ake ba ko? Babu zikir kaunihi sallallahu alaihi wasallam khatimul anbiya'i, babun kasantuwar annabi sallallahu alaihi wasallam cikamakin annabawa. Hadisi Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala inna mathali wa mathal al-anbiya'i min ba'di min qabli. Yace misali na da misalin annabawan da suka zo kafina, kamasal rajulin bana baitan, kamar mutum ne ya gina gida, fa ahsanahu, ya gyara gidan, gidan yayi kyau, wa ajmalahu, ya ƙawata shi, gidan yayi kyau, kyakkyawan gida ne, kuma gashi an yi masa ado. Illa mawdu labnatin, he guri ne wanda ike guri, wani guri ne wanda ba a sa bulo ba, bulo ɗaya kawai za a sa a liƙe, gida ya cika. To har yanzu ba a sa bulan ba, bulo ɗaya ne za a sa gidan a shafe a gyara shi, gidan ya zama gida, amma an bar gurin bulo ɗaya ba a sa ba. Min zawiyatihi, ma'ana daga gefen, daga wani ɓarin akwai gurin bulo ɗaya wanda ba a sa ba. Fajalan nasu ya tufuna bihi, sai mutane suke zagayawa, wannan ya zo ikallo, wannan ya zo ikalla, wannan ma ya zo ikalla, ya ce kai wannan gida ya yi kyau, kowa izo iya ba, kowa izo iya ba. Wa ya ƙulu wa ya ajabunahu wa ya ajabuna lahu, suna mamaki cewa gidan nan fa ya yi kyau. Wa yaquluna hala wudi'at hadhihi labina, ya ce me zai hana ku a sa wannan bulan? In aka sa wannan bulan gida ya gama yin kyau, wannan ne kawai ya rage masa. Sai annabi ya ce fa ana labinatu, ni ne wannan bulan da ni aka cika wannan gidan, aka kammala wannan gidan, da ni ne cikamakinsa. To kamar in ka misalta annabi sallama, kamar duk annabawan an gama aiko su, ɗaya ne ya rage. Ya ce to ni ne guda ɗayan. Kamar ginin can an gama shi, gurin bulo ɗaya ne kawai ya rage. Ya ce to ni ne bulan. Wa ana katimin nabiyyi na, ni ne cikamakin annabawa. Annabi sallama yana nufin Yana buga misali ne, suna cewa wannan ginin ina ma an sa bulo ɗin. To ana sa bulo sai gini ya tahi daidai ya kyau. Yace to kamar haka ni ne cikamakin annabawa. Ko misali annabi ya buga, ko ka san wani mutumin mai haramban ne ya je ya ce mun cewa annabi bulo, ko ba gaba su da tuntuɓe suke nema, ko ya ce ka gama sun cewa annabi bulo. To misali ya buga na cewa gini ne an kammala shi, amma sauran gurin bulo ɗaya ne ya rage ba gina ba. Ana sabulan gini ya cika, to shi ma an gama aiko annabawa, ɗaya ne ya rage. To shi ne guda ɗayan da ya rage, shi ne kuma cikamakin annabawa. Daga shi ba a wata ba wani annabi sai tahin alkiyama. Ko Annabi Isa da zai zo, a wani ya tambaye ni, wani mai neman nayin, ya ce to malam, wai an ce Annabi Isa zai dawo duniya, to wai a Annabi Isa zai zo ko a Malam Isa?
Annabi Isa zai zo, kaga akwai wani annabin bayan manzon Allah.
Yawa, akwai wani annabi bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dama shi annabi ne kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga har yanzu annabi ne ko? Amma ba sabon annabi ba ne, ba sabo ba ne, dama akwai shi. Kuma idan ya zo ba da Injila zai aiki ba, ba da Zabura zai aiki ba, da Alƙur'ani zai aiki. Abinda Alƙur'ani ya zo da shi, abinda Annabi ya zo da shi, akan littafin Allah da sunnar Annabi zai kira mutane. Don haka shi ma ba zai ce ya ce ba, sai dai ce Annabi ya ce. Kuma ba zai ce wani abu ya, sai dai ce Allah ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Dan babu wani annabi da zai zo a bayan mutuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya yi da'awar wani littafi ko wani addini daban, sai dai ya kira ga addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo da shi, ko? Da haka shine cikamakin annabawa, babu wani annabi sai shi kadai, a ba wani annabi bayansa, babu shi, ba manzo ba annabi bayansa. حديث جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: مثلي ومثل الأنبياء قبلي، أي كرجل بنى دارا، كما mutum ne gina gida, fa akmalaha, ya cika gidan, wa ahsanaha, ya kyautata gidan, illa mawdi'a labina, sai gurbin ƙasa guda ɗaya, bulo guda ɗaya da za a tohe, hike nan an gama gida. Fajalan nasu yadkhulunaha, mutane suke higa, wa yata'ajjab, eh na wa yata'ajjabuna, suna mamaki, wa yaquluna, suna cewa, laula mawdi'ul labina, ina ma gurbin wannan bulan an sa an liƙe an gyara shi, da hike nan gida ya tahi. Yace to ni ne cikamakin annabawa, babu wani annabi bayana, daga ni lissafi ya ƙare, babu wani annabi bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya da'awar annabi to taɓaɓɓe ne, ba shi da albarka, ya taɓe. Mu shiga wannan babin ko mu tsaya? Eh? In an shiga ba za mu fice ba. Ko? Mun shiga ba za mu fice ba, mu tsaya nan kenan ko? To abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan, wanda muka kuskure Allah ya yafe mana. ربنا آتنا في عليكم السلام.
Ana kamar da kake magana, inda a ce akwai da'awar cewa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wani annabi da zai zo. Kuma Annabi Isa ɗin in zai zo annabi zai zo. Da ana yanzu ya kimsa
Ƙwarai kuwa. Da yanzu wani ya
Yanayin da ake ciki. To da yanzu wani ya zo yi da siffar cewa ai Annabi Isa ne.
Ƙwarai kuwa. Da yanzu wani ya zo ya ce shi ne.
Yanzu wani ya zo ya ce shi ne.
Ya ta, tunda ai abun yanzu sai ka ga ko a yanzu ma ai sai ka ga wani
Abin da yake nuna
mabiyansa sun mai da shi ba annabin ba ma, sai sun mai da shi Allah Maɗaukakin sarki ko? Wasu kana jin fa wasu abin da suke mabiyansa yadda suke fifita su ma, suna fifita su kaman annabi. Yanzu kana jin wannan fa ya ma shafe su, su Abubakar ɗin, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk an shafe su. An ce wani ne can ɗan Senegal, wahi ne wai zai take wa Annabi baya a gidan in zai tafi aljanna. Ko ba haka ba ne ba?
Ya ture sahabban.
Duk ya ture sahabban ma. Irin su Fatima ɗin yar gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, su Hassan da Husainin, duk an ture su. Kuma mutane ne ba sa sa hankali, jahilci ne yake sa ake yin wannan ɗin. To yanzu jahilcin ya sa yanzu in mutum ya zo ya ce shi annabi ne ma, akwai wanda za su bi shi. Ko ba haka ba ne ba? Eh. Na'am?
Ya an samu mabiya.
To, ai ba Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba annabi ma, ai akwai waɗanda suke cewa su Allah ne ma. Ko?
Haka ne.
Kuma ga su nan suna zaune. Su a ƙasar nan wai ita gwamnati ba ruwanta da addini. Duk wanda ya fito ya ce zai yi, ba ruwanta da ya gyara ko bai gyara ba. Ya yi kai in kana da duk abin da za ka je ka yi. Da haka idan yanzu aka ce musulmi ne ya koma Kirista, ba yadda za ka yi. Ba yadda za ka yi.
Ana mun taɓa zuwa wani gari fa gaba ɗaya matan garin a Gumel ne, gaba ɗaya matan garin wai sun tafi wajen sayyada.
Eh?
Ce mun taɓa zuwa wani gari a Gumel, wani ƙauye.
Eh.
Mun je za mu yi aiki, matan garin gaba ɗayan sun tafi wajen sayyada.
Kaji sun tafi wurin sayyada.
Ba mace ba ko ɗaya a garin.
Sun tafi wurin sayyada. To kaga yanzu wayannan sayyadojin da ko da yake yanzu abin ma ya lafa. Ko a nan haka. Amma da kaga ai nan garin ma an ce an taɓa yin wata, ko?
Suna maulidi fa.
Eh?
Suna maulidin. Sayyada tana maulidi a
Kaji. To Allah ya rufa asiri. Na'am.
Wai gaskiya ne cewa daga cikin matan Annabi alaihi salatu wassalam wa aljanna zai aure mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam, Nana Maryamu?
Eh, akwai maganganun da suke nuna haka. Da ita Maryamu da kuma Asiya matar Fir'auna. Eh, haka ne wasu malam, wata riwayar hakan tana zuwa. Eh, haka ne. Ai ba su da kowace ƙwarya ai da burminta ko? Su ba su da abokin burmi in ba kowa ya kowa ne. To haka dai ya zo a, amma dai duk da hadisan suna da rauni, amma dai akwai magana. Eh. To Allah ya samu dace. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله رب العالمين.